أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am. Muna cikin dai tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin tafsirin Suratu Yasin, a wannan tafsiri na Diya'ut Tawili fi Ma'ani Tanzil na Sheikh Abdullahi bin Fodi rahimahullah, tare da tafsirin Qurtubi na Imamu Abu Abdullahi al-Qurtubi rahimahullah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Na'am. Can Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, shubharsu su kafirai da kuma musulmi munafukai, in an ce masu su ciyar daga abin da Allah ya arzita su, duk abin da Allah ya baka kai ɗan adam, abin da ka gani gare ka na arziki, to Allah ne ya arzita ka da wannan abin, Allah ne ya baka. To amma sai su ce muna ciyar da wanda inda Allah ya so ya ciyar da shi, Allah mana ya ciyar da shi, saboda izgili. To bayan Allah ya danganta su ga bata, sai ce waya ƙuluna, su kafirai suna cewa to mata hazal wa'adu, yaushe ne wannan alƙawalin na yin azabar da Allah ya ce zai yi, to yaushe ne wannan alƙawali ɗin, in kuntum sadiqin, har in kun zamo masu gaskiya cewa Allah zai yi mana azaba, to yaushe azaba za ta zo? Muna nan muna jiranta. Ai jahilci kenan. An riga in jahilci shi ko musulmi jahili in ya tabka wata magana sai ka ga cewa iyaka hauka kenan. Yanzu akwai mutumin da aka nema a sulhunta shi da ɗan uwan shi uba guda suna gaba, aka faɗa mashi haɗarin da a cikin gaba, amma saboda jahilci cewa in dai saboda wane sai dai kada ya shiga aljanna. Haka iyaka jahilci kenan. Kai kenan yayi dai shiga wuta. Aljanna wagga sil'atullahi galiya, kayan Allah mai tsada, gidan ni'ima, gidan rahama, ya ce wai sai dai kada ya shiga aljanna, amma ba zai iya sasanta da ɗan uwan shi. Kuma abinda ba an ka kira shi yayi, abinda Allah ya ce ayi ne. To kaga jahilci ke. Yanzu don Allah komi lalacewa almajiri yana fara faɗin haka, komi lalacewa malami yana faɗin haka, ai ya san Allah ɗin, ya san haɗuwa da Allah. Na'am.
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون.
Ai ma yanzuruna, babu abin da suka saurare. Ai yanzuruna ɗin nan da yantaziruna, illa sayhatan wahida, tsawa guda ce kawai, ita ce nafhatul faza'i wa hiyal ula, busan nan ta firgita wadda za a yi can, wadda Allah ka cewa ya ayyuhal ladzina, ya ayyuhan nasu ko taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadha'u kullu zati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Wannan busa in an yi ta sadda za a ruɗe gaba ɗaya. A cikin hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce inna ba'daha nabkhatu sa'iq, bayan wannan busa ta firgita ta sadda mutum zai maye kamar ya sha giya, sadda mai ciki za ta haihe ciki, uwa ta cire jaririnta daga baya ta yi jifa da shi, uba ya bankaɗe ɗan shi ya take ya wuce.
Mutum na ji yana gani ya banke mahaifin shi ya ruɗe. Wannan busa in an yi ta, to sai busa sa'iku suma, wadda Allah ya ce fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa Ma sha Allahu.
ما شاء الله.
To summa nafkhatul hashari, yanzu an yi wa gado an faɗi matattu baki ɗaya, ba mai rihe wani. To sai busa ta tattarawa, wahiyar lati tadumu ma laha min fawaqin, ita ce wadda za ta dawwama babu makawa. An ce a nafkhatul faza'i wa saqi wahida. Wasu malamai sun ce busa guda ce za a ruɗe sannan duk a faɗi a suma, duk busa guda ce. Ita ce busa Israfilu ta farko. Mai busan nan, kamar da hadisi ya tabbata, mala'ika Israfilu shi zai wannan busa. Idan yi wannan busa, abin da zai faru kenan, ta'khuzuhum, za ta kama su, wahum nan ga wannan riwaya ya ce Ya hissimuna ga shi Hafsu, ya hissimuna, watan suna jayayya da juna.
يخصمون.
Ya hissimuna ay yatakhasamuna. Wai sadda za a yi wannan busa suna cikin jayayya da husuma da kacce nice a wurin kasuwanci da wurin mu'amala, wangana ofis, wangana kasuwa, wangana bisa hanya, wangana wanka, wannan na karatu, wannan yana sallah, wannan yana makaranta, wannan yana gidan zina, wannan yana tare da karuwar shi, wannan yana aikata luwaɗi, a billahi. Ana tsakiya haka za a yi wannan busa, ba zato ba tsammani, kuma ba sani ba sabo. Ai la takhduru bi balihim, ba ta abkowa kuma ga hankalinsu, ba wanda zai iya faɗin za a yi wannan busa ɗin, kuma ba wanda ya sa ranar da za a yi wannan busa ɗin. Ka ƙaulihi ta'ala bal ta'tihim bagta, kai bari za ta zo masu fake, ba sani ba sabo ba zato ba tsammani. To ya hissimuna ɗin nan ga wata ƙira'a bi fatahil kha'i wa tashdidis sadi, ya khassamuna, wata ai fata wata sadi ayi tashdidin ayi fataha ga kha'i, ya khassamuna ga Warshu ka karanta ko?
Na'am, da Qalun.
Eh?
Da Qalun.
Da Warshu da Qalun ya ce su suna karanta, Ibnu Kasir da Hisham. Qalun yana karanta haka amma yana ikhtilasi, abin da ake cewa ikhtilasi, da Abu Amru. Amma Asimu shi ka yin kasara, ya hissimuna. Asimu shine ya hissimuna, da shi da Kasa'i da Ibnu Zakawan. Akwai kuma wata ƙira'a ta Hamza wanda ka cewa takfifus sadi, watan za su yi takfifi ga shi sadin, wata yaksimuna, watan za ya zama cewa ka yalribuna li Hamzata, watan bi in an ce bi iskanil kha'i wa takfifus sadi, watan ya zama yakhismuna. Kaga sadun an yi mashi, wata an yi takfifi ga sadin bi iskanil kha'i yakh, to sannan an yi takfifi ga sadin, ga shi sadin, kaga sai ya zama Watan an yi abin nan takfifi ga shi sadin, an sauƙaƙa, ba a yi shadda ba, ba shadda, shi an cire mashi shadda, an yi kasara, yaksimuna, kamar yalribuna li Hamzata.
kasara.
Fazalika arba'u qira'atin. Malam Abdullahi ya ce karatu huɗu kenan ga wannan kalma ta ta'khuzuhum wa hum yakhasimuna, ay yatakhasamuna, shine aka nihi. Sai Allah ya ce
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
Sadda za a yi wannan busa, fala yastati'una tawsiyatan, mutane ba za su samu damar yin wasiya ba, an yusu fi shay'in min amwalihim. Za ta zo ba zata, kamar yadda kun ga mutuwar fuju'a mahi yawa ba ta barin dama a yi wasiya, in dai ba irin bayin Allah da ka kula da wasiyarsu ba, ko yaushe suna lahiya lau sai su rubuta wasiya. Wasu suna haka nan ne, suna lahiya lau sai su rubuta wasiyarsu, sai kaga sun rubuta ga wasiyoyinsu ga sauransu. Na san wani dattijo marigayi Alhaji Shehu Idris, Allah shi kanshi. Wata rana na biya mun gaisa, ya ce ko mala ina son ko mu zauna. Muka shiga muka zauna, daga shi sai ni sai Allah. Sai ɗauko wani littafi yana gwada man rubuce-rubucen wasiya. Ga daidai wannan lokaci ban sa abin da ya biyo da baya ba, sai ce yana gode ma Allah babu bashi. Ga daidai sadda yake gwada mani.
To ga wasiya duk ya rubuta ga wani littafi. To wannan akan samu mutum ya zanna ya rubuta wasiya. Mu mafi yawa da wuya, saboda ai mutum bai sa mutuwa tana ta yi ba. Amma wasu bayin Allah da yawa su sun rubuta wasiya. Ita ko wasiya in kai yi ta, ba wanda ya isa ya canza. Ko gado ba a raba shi sai an cire min ba'adi wasiyatin yusa biha audain ko yusi biha audain, sai an cire wa bashi da wasiya. In mutum ya mutu, kahin komi na dukiyar shi bashi, duk da cewa Allah ya kaddamar da wasiya akan bashi, amma bashin aka kaddamarwa. Takadimi da ta'khiri ne cikin Alkur'ani akwai shi, kuma cikin lugar Larabci akwai shi. Ai an sani yanzu bashi aka fara tambaya ko kahin komi. Allah tsare, idan mutum ya rasu ya bar ƙaddarori sun kai miliyan 10 har gidan shi hammi, kuma sai an kalli safa ana bin shi bashi miliyan 10, sai a ce to magada ku kawo salati a tashi, shikenan kowa je gida ba ko kwabo, shikenan bashi ya. In kuma akwai bashi akwai wasiya, to sai a cire bashi. Illa ita wasiya tana da sharaɗi, kar ta wuce sulusi. Allah ya baka dama kai wanda Allah ya ba wani abu, ka yi wasiya da ɗaya daga uku na dukiyarka. In ka yi wasiya ka ce bayan rasuwata a gina man masallaci, ko kuma na bawa na kaza, ko gidana kaza na basuwa na, ko na ba makaranta kaza, ko cibiya kaza ta addini, ko mota ta kaza a je a yi wa'azi da ita, to sai a zo a duba in ba ta wuce sulusi ba, dole ko magada sun so ko sun ƙi sai an zartar da wannan umarni na Allah. Amma kada ya wuce 1 bisa 3 ita wasiya. Idan mutum ya mallaki miliyan 3, sai ce to a gina man masallaci na miliyan 1 ko makaranta ta miliyan 1, to dole sai an gina. Ko kuma ya ce na fara aikin wata makaranta ko masallaci ko wani gida na baki ko wani gada ko wata rijiya ko wani abu, to a kammala man ita, to dole magada su yi haƙuri sai an kammala, in dai ba ta nutsar da sulusi ba. Kun ga wannan kenan. Kamar yadda saboda nuna girman aure da matsayin aure, mace ba ta da ikon ta yi kyauta da abin da ya wuce sulusi na dukiyarta sai ta gaya ma mijinta. Allahu akbar, aure na da girma 'yan uwa. Yanzu a shari'a mace matarka ta mallaki miliyan 3, sai ta ɗauki miliyan 1.5 ta ce ta ba babanta ko innarta, kana da ikon ka ce a'a, a rage rabin nan. Amma in ta ba da miliyan 1 ba ka da ikon ka hana, ko uwayenta tabba, ko wasiya ta yi, ko sadaka ce wadda ta wuce sulusi. Ai an fahimta. Amma duk da an ce mutum na da ikon ya yi tasarrufi da dukiyar shi inda ya zan mukallafi, to amma ita mata aure tana da wani ɗan ƙangi na tana da aure. Amma 1 bisa 3 ko ya so ko bai so ba, shi miji tana da damar ta yi kyauta ko ta yi sadaka, ko uwayenta za ta ba, ko kuma wasu za ta ba, ko aikin Allah. Idan mace ta ce a gina mata makaranta ta miliyan 1, to kuma ta mallaki miliyan 3, to duk duniya ba wanda isa ya hana a gina wannan makaranta, ko da wasiya ce. In ma tana da rayuwa ba wasiya ba, kai ma miji baka isa ka hana ta da abin da ya wuce sulusi ba. Amma duk wanda zai yi kyauta da abin da ya wuce sulusi, to a jawo hankalin shi. Shi yasa sha Allah ya ce wanda ya ji tsoro min musin janafan, yaga zai karkace ya ce a'a. Ai kun ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya taka masahabin shi mai girma Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu burki a lokacin da bai da lahiya, ya so yayi sadaka da dukiyar shi gaba ɗaya, ce a ya ce to rabi, bari in ba da rabi na dukiyata dan mai gado na ɗiya mace ce kawai za ta gado, ɗiya ba ta gade mutum sai dai ta gadi watan abin nan, sai dai ta gadi mi nisifi, ita ɗiya sai dai ta gadi rabi, in su biyu ne zuwa sama su gadi sulusai ni 2 bisa 3. Sai ce to in yi sadaka da sulusai ne, ya ce a in yi sadaka da rubu'i, abin nan sulusi 1 bisa 3, sai ce sulusi Sulusi na da yawa, amma an yarda kana da wannan dama. Me annabi ya ce mashi alaihi salatu wassalam? Ya ce ai ka bar 'ya'yanka agniya'a, innaka an tazara ko an tazara waladaka, ka bar 'ya'yanka agniya yahi ka bar su alatan yatakaffafuna nas. Ka bar ɗiyanka suna roƙon mutane, suna maula, baka bar musu sana'a, baka bar musu kuɗi ba, baka bar musu sana'a ba, ko baka bar ma ɗiyanka kuɗi ba, in ka ilmantar da su, kasa ya je koyi sana'a ko ka bashi wani ilimi, ai ina ganin dai in ba lalacewa ba, da wuya yaron da ya yi digiri ya yi aikin hidimar ƙasa a ganin shiran taron siyasa ya sha haubula, ya ratayo gitta. Akan samu mai digiri? Ba a samu mai digiri. Sannan ba a samun ɗiyan manyan 'yan siyasa su ma cikin shahobula. Wani har zane shi aka yi a yi hoto, a shayi shi da henti, a yi hoton siyasa, a mai da shi hoton siyasa gaba ɗaya. Akwai wani da an ka gani tsaye wurin, sai da wani bawan Allah tsoro ya kama shi, shi ya ga mutum summun bukumun, an zane shi, an yi hoton jam'iyya, an yi rubutun jam'iyya kirin kirin, gashi an zane da bakin wando, kuma ba taguwa ba mai ba. Allah malamin na ce inna lillahi wa inna, shi ya tsorata yana waiwaya ya gane shi. To kaga da wuya mai digiri a yarda da haka nan, da wuya mai sana'a yi ya kulla shago ya je a shahe shi da henti, a bashi adda ko a bashi ƙaho. Mafi yawa fa rashin abin yi ne. Don shi kullum mai abin yana son ya je wurin abin yin shi, ya zo wurin abin yin shi. Don akwai wanda har ya zo faɗa ne akai, har ya taso shiga faɗan sai ce kai tsaya in tai shago na. Da zai zo shiga faɗan sai ce bari ya tai shago. Irin wannan inda bai da shago.
Shiga zai.
To in ka ba ɗanka ilimi, wata rana kawai sai a biɗe shi. Ko da ka kashe kuɗi wurin ɗanka ya sami ilimi, ba hasara ba, ba hasara ba ne. Muna kira ga uwaye a birane da ƙauyuka a yi hankuri a kashe, a ba da, a kashe kuɗi 'ya'ya su yi karatu. Wani abin da ya faru ga wasu kuma a wani ƙauye ne, sun je sun kammala firamare, za a je sakandare. A'a, shi wanga uba ya ce ma, ya ce kai ne mu cire ɗiyan ga daga makaranta, makarantar nan ba ta da wani amfani, tana yiwa ma su yi ba su samu aiki ba, yanzu ba a samu aiki. Sai shi ya ce a ni kan gaskiya ba ni cire shi, tsaye zan yi yayi makarantar ne. Wannan ya ce to ni kan cire ya zan yi. Ya ce shi kan wallahi gona zai ya ci cire ya zai su zo su yi noma. To wannan ya sa ɗan shi ikon Allah ya je karatu, ya kuma yi sa'a ya zama likita. To halin da ake ciki yanzu, shi wannan sana'a ɗan nashi wancan da kai maganar noman, gyaran abin ga irin hancin talkami na irin talkamin ga silifa maka abin da aka gyaran hancin talkami.
Shushana.
Makareza irin wannan da aka yi da turin baro, noman duk ya barkace. Kuma shi uban yanzu maganar da aka yi, ya je birni an ɗauke shi gadi saboda noman ya barkace. Ba wani noma, tunda noma ma in ba ka da jari, ai ba wani abin da zaka noma ba wani abu ba ne. To shi ko wanga yanzu da ake ciki, fitinar ga ta tsaro, ɗan ya gina gida, ya ɗaukake iyalan gaba ɗaya mai kai da su cikin gari, ya sai ma baban abin hawa, an buɗa ma baban kasuwanci, kuma yana noman. Amma shi ya yi hankuri, ya yi ta kashe kuɗi ɗan ya samu karatu. To yana cikin taimaka ma ɗanka kashe, in ma ya ƙi tallafa maka, shi da dubara duniya za ta waɗan mashi, ba duniya za ta waɗi ba. Ai ana samun waɗanda su ba masu mai da biki ba ne. Don an samu wanda Allah ya buɗa ma ya samu aiki na federal government, uzubillahi, har yarinyar da zai aure ya sai mata mota tun ba a yi auren ba, amma mahaifin tsohon keke a gare shi har yanzu. Keke gidansu in an kabi ana hangen uwa ta can cikin gidan. In ya je garin hotel ya ka sauka, ya aika a ɗauko uban, uban ya ce bai isa ba.
Ita kuma uwa da an da sauƙi an ka ɗauko shi ita an ka kawo. Amma dai uban ya ce bai isa ba. A ɗauko su wasu je hotel, ba zai zo gidan ba. Shin bai gina gidan? Bai gine masu gidan? Kaga ya yi butulci. Ana samun wasu sai su yi butulci, su mance da uwaye, su mance da wahalar da uwaye sun ka sha, su mance da tazauniyar da uwaye sun ka yi. To gaskiya irin wannan butuli ne wanda duk ya haka ya yi butulci. To kun ji wasiya ita abin da take. To ba a son mutum ya yi mutuwar fuju'a wanda bai samu wasiya ba. Shi yasa an ka ce mutuwar fuju'a alkhairi ce ga wanda cikin shiri yake, amma ba alkhairi ba ce ga wanda bai shirin mutuwa. Wanda shi cikin bai shirin mutuwa, shi ba alkhairi ba ce gare shi. To Allah subhanahu wata'ala ya ce za a yi masu tas guda, fala yastadi'una tawsiyatan, sannan wala ila ahlihim yarji'una, ba za su koma daga zuwa ga iyalansu ba daga kasuwa. Wani can kasuwa za a cin mashi ya faɗi, da kuma wani wurin shagalin shi. Bal ya mutu na fiya haisu akhazatu, za su mutu nan inda ta kama su. Shi yasa wai wani sai ya ga cewa to ai ana ta haihuwa ana ta karuwa, to wai ina magana tashi alkiyama? Ai malaran da za a yi busa duk gaba ɗaya za a faɗi, wani bai rihe wani, gaba ɗaya za a faɗi. Wakila ba'da nafhatil faza'i tuhidu bihim nar, bayan wannan busa ta tsoro sai wuta ta zo ta zagaye su, wata suquhum ahya ilal ma'ashar, ta kora su rayayyu zuwa can matattara, tabitu ma'ahum haisu batu, kama ja a fil ahadisi sahih, kamar yadda wangan karatun ya zo cikin hadisai ingantattu. Kora mutane zuwa matattara ba mala'iku ne za a sa ba, wuta ce. Shin wuta ta taso ma mutum yana magana tsayawa? In bulala ce, in an bugo kana iya ɗan dukiya ya zan kai ba a same ka ba. To ba bulala ba ce, wuta ce, kuma da ƙarfi ta katayya ita wutar. Mutane na gudu, in sun gaji sun zanna, sai ita ma wutar ta zanna. Cikin hadisi sai in sun tashi ta bi su har aje nan inda za a tattara mutane baki ɗaya. Sai Allah ya ce wa nufikha fi suri.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
To dan nan wa nufikha fi suri, sai a sake busa wannan ƙaho ɗin, busa ta biyu ta tayawa. Yanzu an gama mutuwa, kowa ya mutu, ya haƙaƙa kullu man alaiha fanin, duk wanda an bisa bayan ƙasa mai ƙarewa ne. Allah ya gade ma fi samawati ma fil ardi. An bar ma Allah da motoci da hotel hotel da kamfuna da jiragen sama, jiragen ƙasa, na ruwa, duk an bar su babu mai gado. Ɗa ya mutu, uba ya mutu, jika ya mutu, kaka ya mutu, duk gaba ɗaya. Akwai ranar da babu rabon gado. Ga kuɗi ƙasa, ga bankuna cike da kuɗi, ga motocin ɗaukar kuɗi sun ɗauko kuɗi, ana cikin tahiya an kashe direba, an kashe masu rakiya, duk sun faɗi. Shugaban ƙasa a fada shi sai a ga ya faɗi, madogarin shi shi ma ya faɗi, masu gad duk masu tsaro sun faɗi. Fada shugaban ƙasa ba kowa, ita gaba ɗaya za a yi wannan ne. Ƙudura ta koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce to ai walillahi mirasu samawati wal ardi, duk abin da a cikin sammai da ƙasa ai Allah ne zai gade shi. Shikenan ya koma ba na kowa ba. To sai a yi wannan busa ta biyu. Ita wannan busa in an yi ta, fa'iza hum, sai ga mutanen da a cikin kaburburra da waɗanda duk sun mutu. Don wani sanda ya mutu nan ya ƙasa ta canye jikin shi a nan, wani ya samu shiga kabari, wani bai samu shiga ba. Sai ga su minal ajdasi, daga kaburburra, yansiluna, suna hita da gaugawa, ila rabbihim, zuwa wurin ubangijinsu. Duk wanda ya hita babu inda zai tasamma sai wurin nan da Allah ya ce nan ne ardul mahshar, wannan ƙasa da Allah ya shimfiɗa. Fa izahum bisahira, sai ga su wata ƙasa da aka ce ba sahira, duk za ta ɗauki mutane baki ɗaya. Sai a zo a zauna daɗa. Ƙalu.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
To kafiran nan da sun ka ƙaryata tashin alƙiyama, ƙalu, su za su ce ran nan, Ya wailana, ya kaiconmu, ya halakanmu. Masdari ne amma la fi'ila lahu, shi bai da aiki, bai da fi'ili. Ko cikin nahawu masdarin da bai da fi'ili, amma duk masdari yana da fi'ili sai wani ɗan masdari kaɗan. La fi'ila lahu min lafzihi, bai da wani aiki daga irin lafazin shi. Ai mafi yawa shi masdari da ma'anawi da lafazi. To sai su ce kaiconmu, man ba'asana min marqadina, kai wane ne ya tada mu daga wanga wurin kwanciyar mu? Lamma shahidu ahwalal qiyama addau azabal qabri ra addu azabal qabri raha. Kun ga ai akwai azabar kabari ko? To har sun ɗauki azabar kabari kamar hutawa bisa ga bala'in taruwan nan ya haɗuwa wurin Allah. Wa fihi tarshihun wa ramzun wa ish'aru, wannan akwai nuni da alama da sanarwa bi annahum likhtilati uqulihim, saboda cuɗanya hankulansu da tashin hankali, ya zunnuna annahum kanu niyama, za su zaci bacci ne suka yi cikin kabari. Wannan fassara guda kenan. Wakila ga fassara ta biyu, yarfa'u Allahu al'azaba anhum bainan nafkhatayn. A'a, sadda an kai busa ta farko ta mutuwa, to tsakanin busan mutuwa da busar tashi Allah zai ɗauke masu azaba ta cikin kabari. Duk wanda a cikin kabari wannan lokaci ba a yi mashi azaba. Fa yahja'una haj'atan, nan ne za su yi wani bacci. Mala ya ce lakinnahu gairu sahihin, sai dai hadisin da ya faɗi wannan ba ingantacce ba ne. Shi daɗin malamai masu rairayewa irin su Malam Abdullahi ya sharɗanta ma tafsirin shi can cewa ba za a zo da Isra'iliyanci ba, ba za a zo da hadisai mawdu'ai ba. Kaga ya kawo amma ya yi sauri ya ce sai dai hadisin da ya zo akan haka gairu sahihin, qalahu Ibnu Adiya. Malam Ibnu Adiya ya faɗi haka, wallahu a'lam. To sai su ce man ba'athana min marqadina haza ma wa'ada rahmanu, wannan tashin abin nan ne da Allah ya yi alƙawali ya ce zai tayar, lalle yau alƙawali ya cika. To yau kam wa sadaqal mursalun, manzanni yau sun yi gaskiya, yau Allah mun yadda. To wanga yana amfani, ai irin imanin Fir'auna ne, sai da ya ga ta ƙare mashi sannan ya ce la ilaha illallazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ya karɓi kalmar shahada. Shekaran jiya mun karanta Allah yana karɓar tuban bawa malami gargir. Wai ba dubara ba ce ka ƙi tuba ka ce bari dai sai ka ga halaka. To ka san sanda halaka za ta zo maka wani lokaci. Ai wallahi malam, abin da an wayo dai mutum ya tuba. In akwai magani guda na halaka da na mutuwa da na bakin ciki da na tashi hankali, to mutum ya tuba. Ko yanzu Allah ya aiko an san ranka, ka san ka kyautata fi ma bainaka wa bainahu. Mala, akwai abin da ya daɗi Allah ya aiko a anshi ranka, Allah ya san baka shirka da shi da komai, Allah ya san baka tsahi, baka yadda da tsahi ba, baka sihiri, baka tsahi. Allah ya san baka yadda da bokanci ba, baka yadda da duba ba. Allah ya san aqida ka ingantatta ce, aqidar salafus salih. Allah ya san kana bisa ga tafarki madaidaici, zaka haɗu da Allah bi qalbin salimin. Aqida ma wa gaba ka bi karkatatta aqida ba, Allah ya sa haka. Allah ya san baka zalunci wani da gangan ba. Ko haka je ma Allah da aqida mai kyau, in akwai zalunci abu ya lalace. Saboda ai akwai shari'a wadda za a yi. Hadisi ya inganta, wani za a zo a auna mashi aiki, sallar shi, tauhidin shi ne zakewa ya tsallake, bai da shirka da Allah, kuma aqidar shi ta ƙwarai ce, a ce to ka tsallake ko macan. A zo a auna sallar shi ta yi daidai, ya ba da sallah, ya tsaye da sallah, ya dawwama akan sallah, ya kiyaye akan sallah, bai raukana ba akan sallah, ya zama cikin yan wailun, bai yi wasa da bai tozartar da sallah ba, ya zama cikin gayya. Sai a ce to ka tsira. A wuce azumi, ya kula da azumi, ya yi azumi na ƙwarai. A wuce zakka, bai da abin zakka, ko kuma a ya ba da zakka da Allah ya ce. A wuce hajji, ya ɗebi dukiyar shi ya yi farilla, ya sauke farilla. Ba kun ga ya tsira ba? Ba shi kenan ba? To.
To abinda an gaba shi an mai haɗari. An gama wannan awo mataki biyar, tozo biyar duka tsira. To sai tozo na shidda. Me za a tambaya tozo na shidda? Haƙƙin iyaye. Allah ya ce to ku auna mashi, don dai can duniya na ce a gaya mashi anishkurli wali walidayka, ka gode man, ka gode ma iyayenka. Jama'a, ba ku ji malamai sun karanta ga aya ba? Babu ta cikin Alkur'ani? Wane ne kawai ga magana?
Allah.
Ka gode man kai ɗa, ni da na halicce ka, sannan wali walidayka, uwa da uba, ka gode masu. To na adda aiki, ka gode ma uwayen? Kuma godiya gaba kawai ka zo, baba na gode, ina na gode, a'a. Sannan kuma shi Allah ya ce to adiba ya kyautata ma uwaye, domin ni ne nice a gaya mashi wa bil walidaini ihsana. Bayan Allah ya yanke hukunci wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, amma wa bil walidaini ihsana. To sai an ka diba kai baka kyautata ma uwayen naka ba, babu ruwanka ba, kai ta matanka kakai da diyanka, su uwayen duk wanda za su yi, ka mamanta da su, ba ka ma ziyarar su, ba ka binciken halin da suke ciki gaba ɗaya. Masu shagali yanzu matanka da ɗiyanka, ka hihita matarka bisa ga uwa, ka hihita ɗiyanka bisa ga babanka da uwarka da innarka. To sai Allah ce abu ya lalace, baka bi wa ga aya ba. Sai a ɗauko annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce baka karantar da su ba. Allah na karantar da su. Allah na gaya ma mutane cewa la yadkhulul jannata aqul walidai, dan da ya kangare ma uwa da uba bai shiga aljanna. Wasu ɗiya abin da suka tsammani in sun bi uwa ko ba su bi uba ba su yan aljanna ne, ko kuma in sun bi uba ko ba su bi uwa ba yan aljanna ne. Kalla, wallahi wallahi baka shiga aljanna, baka tsira sai ka ba kowa haƙƙin shi. Kowa akwai haƙƙin shi. Akwai sadda innaka za ta kai wani yanayin da kulawar da za ka yi da ita ya wuce kulawar da za ka yi da babanka, domin ga wannan lokaci ko wurin zama ba ta da. Allah yanzu kana yadda ka je kai ka kama haya ka aje matarka, ga innaka can ba ta da wurin zama. Shin kun sa akwai bawan Allah da ya gina tsadaddan gida a Kaduna? Ran nan an ka zo an ka isko inna shi zaure ta ka kwana, zaure gado an ka kara cikin zauren, mutane na wuciya ko an gare ta nan cikin zauren saboda an sako ta. Kun san mu yanzu irin sakin da aka yi na rashin arziki, ba notice. Yanzu haka aka yi, ko mace ta shekara 30 gidan aure ko 40 ma a ce yau ba gida don an yi faɗa, a ce haba malam, ai ko da kun rabu to ka batta nan ko ka samun mata wuri ko dan ɗiyanta. Ba kashin kunyar ɗiyan a ce ka kore ta da kun yi haihaye haka, ba kashin kunyar su. Sai ita ta ce ba ta zauna ba, kaga ba ka da laifi. Ba Allah ya ce komi ya faru tsakaninka da matarka da sarakanka wala tansawul falala bainakum, kada ku manta baya. Ka diba baya sadda ka je ka ce da sadda ka ce ina son ta, an uban ya ce ba ni baka, kana mance shi? Tun bawa Allah nan sai da an ka zo an ka ga mahaifiyar ci zaure ga gida Abuja shi ya gina. To ina ihsanan din da Allah ya ce wa bil walidaini ihsana? To matakin nan na shidda nan za a yi hisabi, wasu ɗiya sai jahannama, tunda annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam lalle aqun bai shiga aljanna. Sannan ai hadisi ya zo, aljanna tana ƙarƙashin ƙafafun uwa, shi kuma mahaifi tsakiyar ƙofa aljanna yake. Bi ma'ana ba ka shiga aljanna ga mahaifi tsakiya sai ya ɗaga maka. To in baka bi shi ba bai ɗaga maka. Ga an ka auna aikin ka ta yi ma waliyi kake, to amma ka saba. Ba mu ga waliyi Juraiju ba, ba waliyi ba ne, bawan Allah ne salihi. Annabi ka ba mu labari shi sallallahu alaihi wasallam. Shi daɗi ibada ne, duk duniya banda sallah da bauta ba Allah ba abin da yake jin daɗi. Saboda tsananin ibada ko mata bai da ita, ya koma wani wuri babu abin da ya kai sai sujada. Amma da mi Juraihu ya yi ma Allah laihi duk sujada ga mahaifiyar shi ta zo ta yi kiran shi, ya ci gaba da sallah bai karɓa ba.
Uwar ta zo Juraiju sai ce rabbi ummi wa salati, saboda bai da fiqihu. In ɗana da fiqihu to bai yawa babanka ya kira ka kana karatu alqur'ani ka ce aje a gaya mishi karatu alqur'ani. Kai, karatu alqur'ani? Baban za a faɗa ba kana karatu alqur'ani? A'a. In nafila ce, in ka ce Allahu akbar ga wata fatawa ta malamai, in dai baka kulla ruku'i ba to sai ka karɓa kira. In ko ka kulla ruku'i to kai sauri ka cika, sannan ka je ka karɓa ma baban ko innan. Sai aikin da akwai abu guda nan shi yana da bambanci, mun sha faɗi. Idan uba ya bari ɗan shi ya karɓi ofa ta aiki, to ga sadda yake wurin aikin nan dole ya bar shi. Ai an gane, kai yadda ya shiga aiki. Kamar yanzu ba an ce bai halatta ɗa ya baggari ba sai da izinin uba ne. To sai a ce ɗan nan ma'aikaci ne, jami'an tsaro ne, ɗan sanda ne ko soja ko civil defense ko wane ne ko wani ma'aikaci. Shi in an tashi mashi transfer sai an tambayi uba? A ba sai an tambayi uba, wannan babu haƙƙin uba. Yau yana nan sai a ce ya koma Jos, aka son ya koma. Kaga wannan sai dai ban kwana da uba. Uba bai da iko ya ce baka wallahi baka koma ba, bai da dama. Ko wata baiwar Allah da an ka yi, an yi wa ɗanta transfer aiki ya kai, ita ko abin da ta ƙi sai an ka ce an kawo shi Zamfara, ta ce a'a. Aka yi ta taƙaddama, ta ce wallahi tallahi sai dai ka ba aikin nan. Ana ta kashe mutane, ana ta menene da sauransu. To ƙarshe dai sa'ad da an ka samu sai ya zo sai ya haɗa mu yi magana. To sai muka yi magana da ita. Malam ya ce Zamfara zai koma, kullum ana ta kashe mutane, kullum hanyoyi ana, kuma gida ana ta shiga. Ce ai ba haka abin yake ba hajiya, ba haka abin yake ba. Kuma waga musiba ai ba Zamfara ɗai take ba yanzu, ta bazu a cikin wasu jihohi. Ke dai ki yi addu'a, inda ma babu ta su yi addu'a. Ai da akwai inda babu ta, yanzu kuma ta kai. Ba zan mance ba, kahin musiba ga ta kai mun je nan Giwa, wani ƙauyen Giwa da can kudancin Giwa, mun je wa'azi, jaje suka tai mana sannan wadda Zamfara ake ciki. Nan ma wata rana mun taɓa zuwa Faskari, mun ka kwana, mun ka suka ci mala Allah kawo muku zaman lafiya, kuna cikin jarabawa. To yanzu musibar ta kai Faskari ko bata kai ba? Ta kai Giwa ko bata kai ba? Ko jiya wani bawan Allah daga Giwa yana faɗi a yankunan su gaba ɗai masallatan da ba a sallar Juma'a. Can sadda muna magana musibar ga bisa mimbari muna da ai can daji take ko can shi ɗan gari yana ganin bata shahe shi ba. To amma yanzu fa ta shahi ɗan gari ko bata shafa ba? Ta kai ga hanyoyi, ta kai ga ni. To haƙƙin uwaye irin nan ne, in ka yarda ɗanka ya aiki, to sadda yake wurin aiki wannan lokaci ba naka ba ne, alƙawali ne. Ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, yarjejeniya ce kuma kai ka bashi izini. To wannan dole ba ka iya kiran shi in ba ya samu izini ba, sai dai ka ce in ya samu dama ga shugabannin shi ya zo ka zo ya zo kana kira. Yan uwa, in an tsallake wanga tarko, Allah ka sa mu cikin waɗanda za su tsallake. To ana magana zuwa aljanna, to sai zumunta. Sai a zo na a tambayi zumunta, ka sadar da zumunta? Ke sadar da zumunta? Baka kace zumunta ba? Tunda ai mun karanta abin da Ubangiji ya ce ga wanda duk ya kace zumunta, fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqaddi'u arhamakum ulaika allazina la'anahumullah. Yayi kusa in kun ka ba da baya daga karantar wanda aka yi maku, to ku zama ku yi banna bisa bayan ƙasa, ku kakkace zumuntarku. Masu kace zumunta su ne waɗanda la'anahumullah, Allah ya tsine musu, in ji Allah ba ya ɗebe masu albarka. Duk wanda ya kace zumunta da gangan, Allah ya ɗebe mashi albarka. Sannan fa asammahum, kuma ya kurumtar da su. Wani in ya kai matuƙar kace zumunta, duk hadisin da za a karanta mashi bai shirya da ƴan uwa. Sannan wa a'ama absarahum, kuma ya makantar da ganin su ba su gani. To sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata qadi'u rahimin, wanda ya kace zumunta bai shiga aljanna.
Shin katsa zumuntar nan in ka kace ma wanda ya kace maka kayi daidai? La, ka zan mai kace zumunta. Laysal wasilu bil mukafi'i, ba mai sadar da zumunta ba mai ramawa, wanda in yan uwa sun kula da shi ya kula da su, ba shi an mai sadar da zumunta ba. Aka ce ya Rasulullahi, wane ne mai sadar da zumunta? Ya ce lakinil wasilu man iza qudi a rahimuhu wa salaha, wanda in an ka kace zumuntar ya sadar. Me yasa matasa da yara yanzu har ba su son ma a ce musu ga zumunta ko ga yan uwa? Ba su masu a ce wani waɗan uwanka ne. Wani zamani ne na ba ruwan shi kenan ne. Akwai ma wanda ya ce ma mahaifin shi, da Allah baba bari mana jaye-jayen yan uwan nan ne. A'udhu billah. Uban na ƙoƙari ya gwada mishi dan uwa wai ya bai mishi jaye-jayen yan uwan nan ne. Shi ka sa sai uwaye su ƙyale ɗiya, ku ɗai ka zumunta, ɗiyanku ba su zumunta. To ina zumunta za ta tayi? Ku kun mutu, ɗiyanku ba su san wanda suke da juna ba. To ya za a yi? Kai ka san wanda kuke da ɗan uwa, su ba su san yadda suke da juna ba. To ya za a yi? Ai cewa an kai ƙarshen tashin alƙiyama inda duniya za ta lalace, zumunci ya lalace, a haɗu da mutum wanga ya wuce, wanga ya wuce, amma sai ya ce da kakana wa da kakan shi uba guda. Sannan ku duba yanzu yau da wuya mutum ya tashi ya hau abin hawa ya ce zan je Sabon Gari ko Birnin Ruwa ko Sabon Hegi ko Gada Biyu ko abin nan Samaru ko ina zan ta in sadar da zumunta. Sai tsohi-tsohi waɗannan ne, sai guda-guda. In ka ga matashi ya kula da sha'anin zumunta yanzu, to matashi ne na ƙwarai. Amma wani ina? To wannan wuri nan za a yi tambaya. Wani wuri an ka ce a wurin da an ka tambayi haƙƙin uba, nan za a tambayi haƙƙin zumunta. To sai matashi na ƙarshe inda za a yi maka tambayar da ga ƙofa aljanna can kana gani. To amma nan za a yi waɗannan tambayoyi, ga sauran siraɗi, ga ƙofa aljanna. In ka tsallake shi kenan, fa in tanju minha tanju min zi azimatin, wa illa fa inni la azunnuka khaliya. In ka tsira nan shi kenan. Sai a tambayi miji haƙƙin mata. Allah ya ce da nice wa ashiruhunna bil ma'rufi, ku yi zama da matan ku zama mai kyau. Haka kaka zama da matarka. Da annabi ya ce khairukum khairukum li alihi, wanda ya hura Allah, wanda ya kyautata ma iyali. Kana kyautata ma iyalinka? Da annabi ya ce Allah Allah fin nisa, maza ku ji tsoron Allah ga matanku. Ya gwamnatinka take gidanka? Mun iya hirar azzaluman gwamnatoci, mun iya hirar shugabawa na azzalumi ne. To amma in an ka koma gwamnatin gidajenmu, wallahi wani da kaka gani baƙar gwamnati ce, gidan shi ta fir'auna ce, mulkin fir'aunanci ya kai. Ita kuma mace sai a tambaye ta, to ya mijinki? In ke kyautata ma kowa, in baki kyautata ma mijinki ba, akwai sauran rina a kaba. Ke tsallake ga uwaye, wata zaka ga wurin maƙwabtanta ba ta da laihi, wurin duk jama'ar gari har waɗanda ma abin nan tarkace duk sun yarda da ita mutum saliha ce. Amma inda ba ta da daɗi wurin mijin, bai jin daɗinta, ba ta girmama mijin, ba ta mutunta mijin, kayya kaga an ɓaci, abu ya lalace kenan. To nan za a tambayi haƙƙin mata da miji, nan za a tambayi haƙƙin 'ya'ya. Ka tarbiyyantar da 'ya'yanka, ka karantar da su addini, ka tsare su daga wuta, ka hori ɗiyanka da sallah tun suna 'yan shekara 7, ka hukuntar da ɗiyanka da sun ka kai shekara 10 ba su yi sallah ba, ka kula da tahiyar rayuwarsu, ka kula da aƙidarsu da tauhidinsu, ka hana ɗiyanka shirka. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Duk nan za a yi wannan tambaya. Sannan nan za a tambayi haƙƙin maƙwabtaka. Maƙwabtaka, wallahi summa tallahi mutum na iya tsira duk nan inda mun ka waɗi saboda maƙwabci ya faɗa wuta. A mun manta da hadisi, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, la yu'minu. Qila man ya rasulullah? Qala man la ya'manu jaruhu bawa'iqu. Rantsuwa annabi ya alaihi salatu wasalam har su uku. Ba a taba jin annabi ya jera rantsuwa uku ba. Hankalin sahabbai sai da ya tashi, wasu na makirkita, wallahi ba mumini ba ne, na rantse da Allah ba mumini ba ne, ba cikakken mumini ba ne. Wane ne ya rasulullah? Yace wanda makwabcin shi bai amince ba sharrin shi ba. Yanzu wani informa shi zai sa a zo a kama makwabci, ce ku zo yana da kuɗi, ku je a kama shi. Wani zai shirya a ƙulla ma makwabcin shi sharri, wani da shi zai kai. Akwai wanda dan sharri ya je ya kai ma barayi ya ce ga makwabcin shi nan maye ne.
Ya hito, amma dai hannun shi ya ba aiki, hannun shi ya lalace gaba ɗaya. Da aka kai shi asibiti an kace hannun saboda bugu. Ya ce maye ne makwauci za ka kunna ma wuta sharri. To in mutum bai hattara da haƙƙin maƙwautaka ba, wallahi akwai haɗari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jar. Jibrilu bai gushe ba yana yaban wasiya da makwabci, makwabci. Duk ya zo ya ce ya Rasulullah, kula da makwabtanka, sai da nizzaci annahu sayuwarisu, Allah zai sa ma magadi makwabci ya gade ka. To mu kalli kanmu, ya muke da haƙƙin maƙwautaka, ya muke da haƙƙin tare abokan aikinka, wurin aikinka, haƙƙin shugaba. Shi shugaba a tambayi haƙƙin talakawa, adadin mutanen da kaka shugaba, lambar mutanen Najeriya, adadin lambar da Allah zai tambayi mai girma shugaban ƙasar Najeriya, lambar mutanen Zamfara, lambar adadin yadda Allah zai tambayi mai girma gwamnan jihar Zamfara. Kowa gwargwadon shugabancin shi, gwargwadon tambayar da za a yi. Wallahi sai an yi wa tambaya, me kai, ya kai? Kuma sadda za a tambaya, ga hadisin Tirmizi nan, laisa bainahu wa bainallahi turjuman, ba mai tahinta mai fassara. Za a tambaye ka, na baka mulkin mutane, mi kai? In ka faɗa ma Allah ka yi iyayenka, Allah ya sani. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shi abin da zaka yi, Allah ya san. Allah na yi iyayi na ɓangaren tsaron su, ɓangaren jin daɗin su, ɓangaren kyautata rayuwarsu, ɓangaren ilimin su, ya Allah, ɓangaren haƙoƙansu, Allah na yi iyayi na. Allah ya sani, ba a ɓoye ma Allah. Kaga wannan shikenan. To tahi wanda kuma ya kyautata, ba shi yasa hadisi ya tabbata ba cikin waɗanda za a yi ma inuwa ranar da babu inuwa sai inuwa Allah, sai an ka ce imamun adili, shugaba adili. Shugabanci ai ba wasa ba ne. Duk yau duk wanda aka ganin wani malami, a ce wani malami ana shauƙi ne, ana komi, irin yanzu misali irin su minista Malam Pantami, to yau in ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa, sai ya sa ƙafa wando guda da wasu. Ai an fahimta, kowane ne, saboda shugabanci wuya gare shi. To amma dai kai tsakaninka da Allah bi kai shikenan, ya san dai kana da hujja da ka haɗu da Allah. Allah, game da shi Najeriya ga iya ƙoƙarin da ni. Kowane shugaba akwai waɗanda ya ɗora ma alhaki su taimaka mashi, shugaban ƙasa da gwamna, shugaban ƙaramar hukuma. To Allah duk zai yi tambaya. Allah muna roƙonka ka yi mana muwafaƙa karɓa waɗannan tambayoyi a wannan wuri mai wuya. Allah ka sa mu samu tsallakewa a wannan wuri mai wuya. Ya ce to in kana illa sayhatan wahida fa izahum jami'un ladaina muhdaruna. Sai ga su gaba ɗaya an halartar da su, an tattara su a wurinmu. To za mu ji abin da Allah zai ce idan an ka tattara bayi a wannan wuri da abin da zai kasancewa. Na'am, abin da mun ka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran da mun ka yi Allah ka yahe mana, ka ba mu aminci da zaman lahiya. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka malamai da alhairi. Yau muna 5 ga watan 9 na hijira ta 1443, daidai da 6 ga watan 4 shekara ta 2022. Akwai saƙonni kamar haka. Malam Wadato ɗan agaji ya aiko da naira 1000 a yi ma ɗansa Maharazu addu'a da kuma guga wakafi, Allah ji kansa.
To wanda ya rasu kwanaki ko, to Allah ji kanshi da rahama.
Amin. An aiko da butoci guda 17 neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da kayan sawa ga marayu na maza 80, na mata 40, da kuma kuɗi naira 100,000 daga Matawallen Gusau.
Kwamitin ciyarwa, su na ciyarwa ne.
Na.
Su 100,000. To Allah saka mashi da alkhairi, kuma ya nemi a yi ma mahaifan shi addu'a da sauran al'umma, musamman zuriya. To Allah saka mashi da alkhairi da sauran dukkan waɗanda suka gabatar da sadakoki, Allah saka musu da alkhairi.
Amin.
Na'am.
Hajiya Halima ta aiko da Alkur'ani mai girma guda biyu wakafi ga zannan Gusau. An aiko da Alkur'ani mai girma guda uku sadaka ga makaranta, neman addu'a ga ajiyan Anka.
Na'am.
Alhaji Salim mai aya da ya aiko da dabino tiya 5 ga 'yan gudun hijira, tiya 1 ga malam, neman addu'a. Alhaji Aliyu na Allah Zulmi ya aiko da jakar ruwa guda 13.
To.
Alhaji Umaru Mashal yana neman addu'a ga ɗiyarsa mai fama da iska.
To.
An aiko da naira 50 neman addu'a. Maryam Alasan ta aiko da naira 3,000 wakafi ga uwayenta, da naira 2,000 wakafi ga 'yan uwanta, naira 50 wakafi ga Hadiza.
Allah ya kai ladar gare su jiya.
Na'am.
Naira 500, amin.
500.
Mahaifiyar Alhaji Sanusi Alfijir ta aiko da naira kuɗi naira 2,000 a yi mashi addu'a, kuma Allah ya ƙara sa kasuwancin su albarka, ta hannun Yusuf Mai Hula Dutse.
Na'am.
An aiko da naira 50 50 neman addu'a jiya. Shehu Manuga Mai Doya ya aiko da naira 500 a yi ma wato mahaifa ne addu'a. Naira 500 ya ba, wato ya ba kannansu, Allah subhanahu ta'ala ya ba kannansu miji na gari.
Na'am.
An aiko da naira 50 neman addu'a. Wani bawan Allah daga garin Kwatta ya aiko da naira 500 neman addu'a ga mahaifa ne ta hannun Wadatau ɗan agaji.
Na'am.
Haka ma Maryam Muhammad ta aiko da kuɗi naira 200 a yima mahaifinta addu'a. Wata mata ta aiko da naira 45 neman addu'a.
To dukkan waɗannan da sun ka nemi a yi ma marigayensu addu'a, muna roƙo ga Allah ka gafarta musu. Su Zanna da ajiya anka da Alhaji Manuga da dukkan waɗanda an ka nemi a yi ma addu'a, muna roƙo ga Allah ya gafarta musu.
A yanzu nan ma A yanzu ma wani bawan Allah ya koda Alkur'ani mai girma, shi ma yana neman addu'a.
To muna yi musu addu'a baki ɗaya. Na'ibi bai samu zuwa ba, akwai ƙaunar mahaifiyar shi wadda ba ta da lafiya, yanzu za su je asibiti, to Allah ba ta lafiya. Akwai wata 'yan uwa jami'ar tsaro wadda ta shiga addinin musulunci a nan, kuma ta yi aure, to ta samu haihuwa, an yi mata aiki, tana asibiti ba ta da lafiya, Allah ka ba ta lafiya. Na'am.
Wannan ya ce ga Alkur'ani mai girma guda biyar nan, in ji Alhaji Musa Anka, don Allah malam ka yi mana addu'a, Allah ya sa ƙasarmu ta zauna lafiya.
To amin amin, muna addu'a gaba ɗaya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya.
Amin. Kuma
Muna cikin mawuyacin hali, ba mu san inda an ka dosa da mu ba, to Allah muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya.
Ga wasu Alkur'ani mai girma guda uku, in ji injiniya, ya ce a yi wa mahaifiyarsa addu'a ta hannun Hamisu Abubakar Anka.
Na'am.
Ya ce ga gode.
To masha Allah, wadda ta rasu ce kenan ko? To Allah ya gafarta mata idan wadda ta rasu ce, su kuma marasa lahiya waɗanda an ka nemi a yi ma addu'a, Allah ka ba su lafiya.
In ji wani injiniya.
Akwai wani bawan Allah mai sai da kayan mashin wanda za a yi ma mahaifiyar shi aikin tiyata, to muna roƙo ga Allah ya sa a dace.
Amin.
Akwai kuma wasu tsofaffi guda biyu waɗanda suna nan ba su da lafiya, mahaifiyar Alhaji Aliyu Anka, mataimakin shugaban kwamitin wannan masallaci, da mahaifiyar Alhaji Usman Dan Maliki, wata tsohuwa kuma ɗaliban makaranta, sai da rashin lafiya ta hana ta zuwa makaranta, to Allah ba ta lafiya. Ya uwar marigayi Sarkin Ɓurmin Moriki wanda Allah ya karɓa, Allah ji kanshi, to Allah ba su lafiya su kuma waɗannan da sauran marasa lafiya mu na gidaddaji da asibitota.
A madadin zuri'a gidan marigayi Alhaji Ladan Dan Kwamma Mai Doya da ke wato Zawiya Gusau, suna neman addu'a ga malam, ga dukkanin kuma al'umma akan Allah subhanahu ta'ala ya ji kan wato ƴaƴansa ya jikokinsa, musamman ma Dodo mai kifi da ke Zawiya da marigayi Alhaji Garba ɗan DJ Mai Doya.
To Allah gafarta.
Wannan ya ce an aiko da kuma naira 200 sadaka. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ji kan malami, ya hukunci mai farfadiya a cikin azumi da ya ɗauka sai ta buge shi, ko da kuma ranko ne yake yi sai ya faɗi?
In ya zama cewa in ya farfado yana iya samun tsawon lokaci, to a wasu malamai sun yi fatawa azumin shi na nan. Amma in ya zama cewa zai suma gaba ɗaya, ya ɗauki lokaci gaba ɗaya somamme, to kaga ba magana azumin shi. In kuma ya zama cewa koran ko ya ɗauka haka ne, in ya zan kai da kai ta ka zo mashi, to wannan kaga babu yadda za shi, sai ya yi ciyarwa. Amma in ya za akwai lokacin da ba ta zo mashi, to ya mai da rankon azumin lokacin da ba ta zo mashi.
Diba akwai sauran lokaci malam, a daidai wannan lokaci ya kamata a ƙara yi ma ƙasa addu'a da kuma jihar Zamfara.
To muna yin addu'a ƙwarai da gaske, kuma wannan nauyi ne gare mu yan uwa musulmi, kuma mu yi amfani da azumin da muka yi, mu yi amfani da azumi wanga wanda muka yi mu roƙi Allah. Akwai yawa wani ya ƙara tunatarwa cikin tsofaffi, akwai mahaifiyar Sheikh Malam Kabiru Maru Usaimin, to Allah ba ta lafiya. Akwai Amina Malam Ahmad Mai Doya ko kuma mai kayan miya ana ce mishi haka nan, ya daɗe ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. To muna yi amfani da wannan dama mu yi ma wannan ƙasa ta mu addu'a. Wallahi abin ya kai inda ya kai, sai dai a ci gaba da addu'o'i da talarru'i ga Allah da komawa ga Allah da tuba. Muna roƙonka Allah da jinƙayinka da rahamarka, Allah ka tausasa mana, ka yahe mana zunubanmu waɗanda suna cikin dalilin faɗawanmu cikin wannan jarabawa ta wuyatar rayuwa, rashin aminci, tsoro da matsaloli na abinci da tsada.
Ga mu nan dai ko ta ina babu daɗi. Ubangiji Allah, ka kuranye mana. Allah, ka yi mana maganin abin nan da ya kai mana ko a'a. Waɗannan bayi naka, in suna da rabon shirya, Allah ka shiryar da su. In ba su da rabon shirya, ga ka ga su, babu wanda ya fi ƙarhinka, babu wanda ya buwaye ka. Masu taimakawa akan wannan ɓanna, ka san su inda duk suke. Allah, kana da iko akan kowa, kai ne alƙaharu, kai ne aljabbaru, kai ne mai iko akan komi. Muna roƙonka ya Allah, da ƙarfin ikonka, Allah ka rinjayi mutanen da suka azabtar da mutane, ka saukan musu da uƙubarka, mutanen da suka saukan ma bayinka da uquba, waɗanda ba su tausan bayinka. Allah, kai ne mai iko, kai ne mai ƙarfi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا لطيفا فوق كل لطيف، الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. ونسألك اللهم التيسير والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. أكفنا اللهم من شر أعدائنا. اللهم دمر أعداءنا. ونسألك اللهم أن تكفينا من كيدهم ومكرهم وبغيهم، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله وسلم على النبي الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.